Sojojin Nijar sun yi lugudan wuta kan fararen hula a bisa kuskure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sojojin Nijar sun yi lugudan wuta kan fararen hula a bisa kuskure. Wannan na faruwa ne sakamakon wani kai hari da suka yi wa 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin, sai dai kuma an samu matsala, ba su 'yan ta'addan ake hari ba, kuma sai ga abin kuskure ya afku kan fararen hula wannan ba su ji ba kuma ba su gani ba. A ɗazu ne dai aka fitar da sanarwar cewar sojojin Nijar ɗin sun yi lugudan wutan ne a bisa suna zargin ko da 'yan ta'addan ƙasar Nijar ne wanda suka mamayi ƙasar Nijar ɗin da kai hare-hare. To shine sojojin ƙasar Nijar ɗin suka kai musu wasu farmaki, to sai ba a same su ba, kuma harin ya faɗa kan fararen hula a mutanen gari kenan wadda ba su ji ba ba su gani ba. Amma yanzu ana nan ana yin bincike kan ya lamarin ya faru kuma wanne kuskure ko wace matsala aka samu ta har sojojin Nijar ɗin suka kasa bambance tsakanin fararen hula da kuma 'yan ta'adda. Sojojin Nijar ɗin sun fito sun fara kare kansu akan cewa suna da yaƙinin da 'yan ta'addan ne a wajen, sakamakon kuma maybe ko an samu wata matsala ne ta gurɓatattun sojojin da suke cikinsu sun sanar da su kan cewa suna nan za su kawo musu hari. To ana zargin dai wasu sojoji ne wanda suka ɗauki wannan kai hari ɗin, ake zargin su da cin amanar ƙasa har sai aka kashe fararen hula. Sakamakon haka ne ma shugaban sojojin Nijar ɗin yake ke cewa nan ba da jimawa ba za su ɗau matakin da ya dace na ganin an ladabtar da waɗanda suka yi wannan kuskure. Shi dai wannan lugudan wuta ne ya faru ne a safiyar yau Litinin, wato 8 ga watan Janairu shekara ta 2024. Sakamakon haka ne ma shugaban ƙasar Nijar ɗin ya sake fitarwa da wata masaniyar cewa insha Allahu nan ba da jimawa ba za a ga canji a ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda da ake yi a ƙasar Nijar ɗin. A haka ne ma 'yan ta'addan suke ƙara ƙarfi, kuma ana ganin wannan na faruwa ne sakamakon juyin mulkin da aka yi wa wato tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wato Muhammad Bazoum. Su dai sojoji Nijar ɗin nan da suka yi wannan al'amari sun yi shi ne a bisa kuskure, sakamakon haka ne ma suke roƙar gafaran wadda abun nan ya shafa, kuma in Allah da sun ce wannan ba za ta ƙara faruwa ba. Haka ne ma ake jinjina musu tunda ba a fiye samun wannan kusakurai da ya faru yau a ƙasar Nijar ɗin na kashe fararen hular wadda ba su ji ba ba su gani ba, kawai sai ji suka yi an farmake su da harbin bindiga da kuma bama-bamai dai da abubuwan dai da yake wakana. Wannan abu tun lokacin shugaban ƙasar nan wato Abdurrahman Tiani da ya hau kan karagar mulkin Nijar, wannan abun bai taɓa faruwa ba sai yau. Kuma yau ɗin ma su sojojin Nijar ɗin sun fito sun ce wannan abun da suka yi ba da sani suka yi ba, kuskure ne, kuma suna ƙara jaddada cewa nan gaba ba su ƙara wannan kuskure ba. Sakamakon hakan ne ma shugaban sojan Nijar ɗin yake jinjina musu bisa la'akari da yadda suke jajircewa na ganin sun sama wa ƙasar zaman lafiya mai ɗorewa. Yana ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan su ci gaba da abin da suke yi na ganin an tabbatar da tsaro a wannan ƙasa tasu ta Nijar. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana ƙararrawar sanarwa a Mahaƙa TV. Mun gode.